Wai wannan kuma.
Kawai ki zo ki buɗe ƙofa ni ne ki zo kawai ki bar ni a waje. Allah, abincin ki zai ƙare a gidan nan.
Bawan Allah, lafiya?
Ni za ki wa wannan tambayar? Ba ni ya kamata ki wa wannan tambayar ba, baƙo ya kamata a ce kin yi wa wannan tambayar.
Malam, kai kuma waye kai?
Bari ki ji in faɗa miki abin da baki sani ba to.
Bari in buɗe kunne.
Alhaji mai gidan nan, shekaru aru aru da suka wuce, da mai gidan nan Alhaji, ni akwai lokacin da bana manta muka je airport na riƙe masa jakarsa. Sannan kuma daɗin daɗa ƙara miki, akwai lokacin da ya je har ƙauyenmu ya samu mai garin garinmu ya ba su kyautar rago ƙwarai da gaske. Shi ne kike tambaya wai waye ni? Yaushe kika ma faɗo gidan? Yar a ci a ba mu.
Wallahi ni aka ma ban dariya. Ai dai ka ƙare a mai riƙe jakan.
Ban gane na baki da
Ai a mai riƙe jakan za ka ƙare.
Ni ɗin ne zan ƙare a mai kaffakin min rashin kunya. Zuwa ɗaya nake yi wallahi, sai in kwaɓe kiyas. Kai. Ba ni da kyau fa, ki bar duk wani mara kunya ko wata mara kunya mu muke discipline ɗinsu. I am where to where. I am ba kyau. Wallahi tallahi, ki ba a hankali, ba ni da kyau. Wannan yarinya fa in ban mata da gaske ba za ta iya sa a sallaman daga gidan nan. Gwara ni in yi iya da zan yi. Wallahi abincin ki ina jin ya kusa ya ƙare. Zan yi discipline ɗinki. It's okay. Amma I'm tell you, Mr. Geza, first handle to go is not where. Wallahi.
Ni ban ma ni da lokacin sauraron wannan shirmin banzan naka.
Bari mai kallo.
To.
Da Allah kuna da ruwan sanyi? Ke fa wallahi shamaki ce. Shamaki na ce ke, samo min ruwa in sha. Ɗan ɗana mulkin nan mutum.
Kai.
Wai ke ba ni da kyau fa. Wallahi ni in kwaran ne ni ƙwarai da gaskiya, faɗa miki gaskiya in ku ba ni da kyau.
Za mu haɗu. Da ni kake wasan ni ba? Ni ba? Za ka haɗu da ni.
Wannan yarinya take gaya wannan magana?